Turƙashi. A yau ɗin ne dai hukumar 'yan sanda ta yi nasarar kama wannan matashin nan wanda ya wallafa bidiyoyin tsiraicin su tare da wata yarinya lokacin da yake aikata zina da ita. Bayan ya wallafa bidiyoyin tsiraicin nan, bidiyoyin sun yi yawo sosai a shafukan sada zumunta, inda bidiyoyin suka karaɗe ko'ina a kwanakin baya. Bidiyoyin sun tayarwa da al'umma hankali yadda aka ga matashin yana aikata wannan ta'asa da yarinyar. Kuma inda bidiyoyin ba ɗaya ba ba biyu ba ya cire bidiyoyin kuma ya ɗora su a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suka kalli bidiyoyin nan. To a yau dai hukumar ta yi nasarar kama shi kuma za a gurfanar da shi a gaban kotu, inda zai amsa laifukansa a nan take. Kotun ta amince da koken masu ƙara kuma ta ɗau alƙawarin hukunta shi don ganin cewa wannan cin amana ce ƙarara, ta ya zai bayyana bidiyoyin ba tare da sahalewar yarinyar ba. Domin sauraron mu, ku ƙara gyara zama tsaf domin jin cikakken abin da muka zo da shi. Idan wannan ne farkon zuwan ku, to ku daure ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai bada goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin dangane da abubuwan da ke faruwa a shafukan sada zumunta. Shin ma sauraron mu, menene ra'ayinku dangane da jin wannan labarin? Kuna da dama bayyana mana ra'ayoyinku daban-daban domin mu ji ina kuka tsaya, ina ne manufarku, shin wanne fata kuke wa wannan yarinyar? Inda da ita yarinyar ta fito ta bayyana nadamar ta a fili ƙarara, ta yi da na sanin abu da ta aikata kuma ta nemi yafiyar ku al'umma. Shi kuwa Dadi a yanzu haka yana can gaban kotu, shin wane fata kuke? Kuna fatan alƙali ya yafe mai ko kuma a hukunta shi ne? Kuna da damar bayyana mana dukkan ra'ayoyinku kuma muna nan muna sauraron ku.
Kai daga jin abin da iyayen wannan yaron suke cewa, kai ka san a gurin iyayensa ya gaji rashin tarbiyya. Dan Allah ku tsaya ku saurari wannan voice din wanda mahaifiyar yarinyar nan ita ta yi voice din, ta faɗi ta je gidan yaron, amma ga abin da iyayen yaron suka ce. Sannan kuma in ba rashin tarbiyya ba, kai irin wannan abin har ka iya kunnawa mahaifanka su gani? Ku tsaya ku saurara. Kuma wallahi tallahi a kan bidiyon da suka yi da yarinyar, wallahi tallahi kowanne bidiyo idan ka lura, sai dai in wani abin yi mata, sai dai in wani abin yi mata, kamar sai dai in blackmailing ɗin ta yake so yayi, shine yarinya take kai kanta, amma duk ba a san ranta yake mata gaba ɗaya ba. Sai aka saurari voice ɗin har ƙarshe da Allah.
Ga baby ana ta nuna ta a duniya tsirara. Na ce mata saboda me? Ko kuma a ina aka yi wannan? Ta ce in tana nan sai ki kira ta kiji. Sai na kira ita yarinyar na tambaye ta. Ina ne kika aka ɗauke ki hoto tsirara ake? Ta ce ita ma yanzu take jin labari. Ta ce yanzu kike ji? Ta ce eh. Wa ya gaya miki? Ta ce wata 'yar makarantar su. Wane ne kike zargi? Sai ta ce min wani yaro. Ina ne gidansu? Ta ce bata san gidansu ba. Kina da number shi? A'a. Na ce to sai ki nemo number shi ki bani. Ta nemo ta bani, na kira shi, na ce bani number mamaka. Aka muka yi magana da maman, na ce ta min kwatance, na je har gidansu. Da na je gidansu na same ta, na ce to na zo ne in tambaye yaron ki. Ko akwai dalilin da ya sa ya ma yarinya wannan cin mutunci a rayuwa? Sai ta kirayo shi. Sai na tambaye shi, ya ce, na ce ta maka wani abu ne wanda baka iya yafi ya kai mata wannan? Sai ya ce a'a, ba ta mishi komai ba. To ba ta maka komai ba, me yasa ka ɗauke ta ka kai ta har Phoenix Hotel? Ga ta na yarinya kamar wanda zai ta bugu, a shaye take ko a mene ne, Allahu a'lam. Shekara ta 16. Da ne a ce ta fara iskancin da ta kai wannan abun, ba wanda ya taɓa sanin tana da wannan hali a rayuwa. Ba don ni na haife ta ba. Duk wanda ya san tarbiyyar da ne ma yarinyar nan, wallahi ya ga hoton nan, wallahi sai ya kuka wani. Muna cikin wannan magana sai na ce ma yaron ya nuna mana, tunda an ce bidiyon yana gare shi, sai ya ɗauko wayar shi sai ya nuna mana, da ni da uban shi da uwar duk ya nuna mana. To bayan mun ka
Na yi kuka har hawayen idona ya bushe. Na yi babban kuskure a rayuwana. Na rasa ta yadda zan yi haɗa.